Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka za ta sassauta takunkumin da ta sanya na hana fitar da man fetur ɗin Venezuela zuwa Cuba bayan matakin ya sa lamura sun rincaɓe a tsibirin. Hukumomi a Siriya sun ce dubban mata da yara masu alaƙa da mayaƙan IS ne suka tsere daga sansaninsu a watan da ya gabata. A Najeriya, rahotanni na cewa 'yan bindigar da ake zargi da dasa nakiya a kan titin Gusau zuwa Zamfara a safiyar yau sun sake komawa babbar hanyar inda suka yi awon gaba da gwamman matafiya.
Bayan afkuwan wannan lamarin, su ɓarayin sun sake dawowa sun kwashe mota biyu ta mutane a kan hanyar. To har yanzu dai ba a tantance adadin mutanen da suka kwasa ba.
Har ila yau a Najeriya, manoma a arewacin ƙasar sun nemi tallafin gwamnati sakamakon asarar da suka ce sun tafka a bara da kuma hauhawar farashin kayayyakin noma.
Kayan da ake yin noma irin su taki, maganin feshi da sauransu ya yi mugun tsada, kuma babu kasuwa bayan mamun noma. Rashin kayan noma na zamani. Fi sabilillahi kashi 70% na manoman Najeriya, musamman ƙananan manoman Najeriya, ba su da kuɗin da za su yi noma ba.
To akwai kuma labaran wasanni duk a cikin shirin, amma kafin nan sai mun sha labaran duniya tare da Raliya Zubairu.
Amurka ta ce za ta sassauta takunkumin hana fitar da man fetur na ƙasar Venezuela zuwa wasu kamfanoni masu zaman kansu na ƙasar Cuba yayin da matakin na Amurka ya sa lamura sun rincaɓe a tsibirin. Ma'aikatar Baitul Malin Amurkan ta ce za ta ba da damar gudanar da hada-hadar man fetur domin taimakawa al'ummar ƙasar Cuba, musamman kan harkokin kasuwanci da ayyukan jin ƙai. Sanarwar na zuwa ne yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya je ƙasar St. Kitts domin halartar taron shugabannin yankin Caribbean. Taron, wanda aka buɗe a jiya Talata, ya mai da hankali ne akan halin da ake ciki a Cuban da kuma matakin amfani da ƙarfin sojan Amurka a yankin. Prime Minister Jamaica Andrew Holness ya yi kira ga takwarorinsa da su nuna jajircewa wajen taimakawa makwabciyarsu. Birtaniya ta jaddada cewa bata dakatar da shirin miƙa ikon mallakar tsibirin Chagos zuwa Mauritius ba, duk da cewa ministan gwamnatin ƙasar ya sanar da yin hakan. Ofishin ministan harkokin wajen Birtaniya Hamish Falconer ya faɗa Majalisar Dokokin Birtaniya cewa an dakatar da shirin ne domin ba da ƙarin lokaci a tattaunawar da ake da shugaba Donald Trump, wanda ya nemi Birtaniya kada ta ba da tsibirin Diego Garcia, wanda ke da wani muhimmin sansani da ya ƙunshi sojojin Amurka da na Birtaniya.
And he said that the US had expressed support for the treaty, and he went on to say
Wakilin BBC ya ce Mr. Falconer ya ƙara cewa Amurka ta mara wa shirin baya. Babban lauyan gwamnatin Mauritius Gavin Glover ya ce labarin dakatarwar ba abin mamaki ba ne saboda ba a yi wata tattaunawa kan tsarin ba a cikin makonni 3 da suka gabata. Gwamnatin Spaniya ta wallafa wasu takardu da suka shafi juyin mulkin da bai nasara ba da ya faru shekaru 45 da suka gabata, wanda ya barazanar ruguza sabuwar demokradiyyar ƙasar. Takardu fiye da 150 ne aka wallafa.
In one of the most surprising revelations, documents showed that several members of the
Wakilin BBC ya ce ɗaya daga cikin abubuwan da aka fallasa a cikin takardun da suka ba da mamaki shine an samu wasu jami'an hukumar leƙen asiri shidda na ƙasar a cikin waɗanda suka shirya juyin mulkin. Wani rahoto na 'yan sanda ya bayyana cewa an tsara kaiwa majalisar dokokin ƙasar hari ne inda za a kashe mutane fiye da 100. Sai da juyin mulkin ya gamu da cikas bayan Sarki Juan Carlos na wancan lokaci ya nuna rashin amincewarsa da yin hakan. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Siriya sun ce dubban mata da yara ƙanana ne waɗanda ke da alaka da mayaƙan IS suka tsere daga sansaninsu a watan da ya gabata, bayan janyewar wato ba zato ba tsammani na dakarun Kurdawa da ke sa ido akan wurin.
يعني ظلت تقريبا 3 ساعات المخيم بدون سيطرة أمنية نهائيا.
Wani ganau kenan yake cewa an shafe sa'o'i 3 babu tsaro, wato babu tsaro a sansanin. Su kaɗai ne a cikin sansanin, a don haka wanda ke sanya wato waɗanda ke son su fice sun gudu.
Yayin da waɗanda ke son su tsaya sun yi zaman su. Kakakin gwamnatin ƙasar ya ce mayaƙan SDF ƙarƙashin jagorancin Kurdawa sun janye daga sansanin Al-Hol a lokacin da sojojin Siriya suka kai farmaki. Ya ƙara da cewa al'amura a cikin sansanin sun taɓaɓɓare kuma an gano galibin waɗanda suka tsere kuma an kai su wani wuri mai inganci. Fadar Vatican ta ce Papa Roma Leo zai kai ziyara zuwa wasu ƙasashen Afirka huɗu a watan Afrilu mai zuwa. Wannan ita ce babbar ziyararsa zuwa ƙasashen waje a bana. A cikin rangadin kwanaki 10, Papa Roman zai tsaya Algeria da Angola da Equatorial Guinea da kuma Kamaru. Zai kuma kai wata ziyara zuwa Monaco a watan gobe kuma zai ziyarci ƙasar Spaniya na tsawon kwanaki 6 a watan Yuni. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC.